Kotun Thailand ta sauke Firaminista daga muƙaminta. Alƙaliman marasa aikin yi a Jamus ya yi ƙaruwar da ba a taɓa ganin ta ba a wato a irinsa ba a cikin shekaru 10. Kwale-kwale makare da bakin haure ya kife a tsakiyar tekun Mauritania. Firaministan ƙasar Thailand Paetongtarn Shinawatra ta yi murabus shekara guda bayan hawanta kan wannan kujera. Kotun tsarin mulki ta yanke hukuncin cewa Shinawatra mai shekaru 39 ta karya ƙa'idojin gudanar da harkokin shugabanci a wata tattaunawar waya da aka kwarmata kuma ta bazu kamar wutar daji a ƙasar. A bisa wannan dalili kotun a Juma'ar nan ta ce dole ta sauka daga muƙaminta. Umarnin sauke ta daga muƙamin nata ya shafi ɗaukacin ministocinta waɗanda su ma dole ne su ajiye ayyukansu. Amma za su ci gaba a matsayin gwamnatin riƙon ƙwarya har sai an kafa sabuwar gwamnati. 'Yan siyasar ta shaida wa manema labarai cewa ta amince da hukuncin kotun. Tuni dai aka ayyana Phumtham Wechayachai a matsayin firayim minista na riƙon ƙwarya da zai kula da harkokin gwamnati har sai majalisa ta zaɓi sabon shugaban gwamnati. Wannan hukunci ya zama karo na biyar cikin shekaru 17 da kotun tsarin mulkin Thailand ta sauke firayim minista daga mukaminsa. Adadin marasa aikin yi a Jamus ya haura miliyan 3 karo na farko cikin fiye da shekaru 10, a cewar hukumar kula da ayyukan yi ta ƙasar. Wannan ƙarin ya ƙara matsa lamba kan gwamnatin haɗaka wadda ke da shirin zuba jarin biliyoyin kuɗaɗe domin ganin ta samar da ayyukan yi cikin gaggawa. A yayin wani taron ministocin Faransa da Jamus a birnin Taulan a Juma'ar nan, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce wannan batu shine zai zama babban abin da suka sanya a gaba a matsayinsu na gwamnati. Tattalin arzikin Jamus ya fama wato na fama da tarnaƙi, kuma kuɗaɗen haraji wato da ake samu na ko kuma kuɗaɗen harajin shigo da kaya da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba wa ƙasar na iya jefa Jamus cikin shekara ta uku a jere ba tare da bunƙasar tattalin arziki ba, wani abu da bai taɓa faruwa ba tun bayan yaƙin duniya na biyu. Shugaban ƙungiyar masu kamfanonin Jamus Rainer Dulger ya ce karo alƙalman marasa aikin yi na nufin tasirin kusan shekaru 3 na kuma bayan tattalin arziki ya fara bayyana kenan domin kowa ya gansa a zahiri. Yana mai siffanta lamarin a matsayin abin kunya tare da zargin gwamnati da jinkirin ɗaukar matakin da ya dace. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa ko ta tashar mu ta YouTube da ma shafinmu na Facebook har ma da wani ɓangare na shirin a tashar mu ta TikTok. Gagarumar zanga-zanga ta barke a ƙasar Indonesia a Juma'ar nan bayan mutuwar wani matashi mai shekaru 21 da ke sana'ar okada ko kuma a caɓa da babur. Motar sulke ta 'yan sanda ce dai ta bi ta kansa yayin da jami'an tsaron ke ƙoƙarin tarwatsa ɗaliban da ke zanga-zangar adawa da albashin 'yan majalisa da kuma kuɗin da gwamnati ke warewa harkokin ilimi. Mutuwar matashin ta tayar da tarzoma, inda a safiyar Juma'a masu zanga-zanga suka nufi hedikwatar 'yan sanda a birnin Jakarta. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun yi yunƙurin mamaye harabar 'yan sandan, abin da ya sa 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa su. A cikin fushi masu zanga-zangar suka banka wa ofishin 'yan sanda da motocin da ke kusa wuta. Shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar ya fito da sanarwar neman afuwa ga jama'a tare da alwashin cewa za a gudanar da bincike kwakwara. Akalla mutane 49 sun rasa rayukansu bayan wani kwale-kwale ɗauke da 'yan gudun hijira ya kife a cikin tekun Mauritania a farkon makon nan. Rundunar tsaron teku ta ƙasar ta tabbatar da hakan a wannan Juma'a, tana mai cewa hatsarin ya faru ne a safiyar Talata kusa da garin Majarat. Hukumomi sun ce kwale-kwalen ya tashi ne daga ƙasar Gambia a makon da ya gabata, ɗauke da kusan mutane 160, mafi yawansu 'yan ƙasashen Gambia da Senegal. Jami'an tsaron ƙasar sun ce ya matsi ya ɓarke a cikin jirgin ruwan lokacin da fasinjoji suka hangi hasken garin Majarat, inda suka yi tururuwa zuwa gefe ɗaya na jirgin, hakan ya sa nauyi masa yawa ya kife. Rahotanni sun ce an riga an gano gawakin mutane 49 yayin da aka ceto mutane 17. Sauran kuma har yanzu ana ci gaba da neman su a cikin teku da bakin gaɓar ruwa. Mauritaniya a baya-bayan nan dai ta shiga cikin manyan hanyoyin da 'yan Afirka ta Yamma ke bi domin ƙoƙarin ƙetarawa zuwa Turai ta barauniyar hanya.
To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya samun ƙarin bayani idan kuka je shafinmu na intanet dw.com/hausa. Yanzu zan mayar da kurin abokin aiki Muhammad Tijjani Hassan.
To an gaishe ka Zahradin Umar Dutsen Kura da ka fassara ka kuma karanto mana waɗannan labarai.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda tukuicin da gwamnatin Najeriya ta baiwa matashiyar da ta lashe gasar turancin Ingilishi ta fusata al'ummar shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Sannan muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. A fagen shirye-shirye kwa za mu kawo muku shirin dandalin matasa da kuma wasan kwaikwayonmu na rediyo na ji ka ƙaru kafin daga bisani makaranto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma za mu faro rahotannin daga jamhuriyar Nijar, inda kwamitin da ke sa ido kan rigakafi da kuma matsalar ambaliyar ruwan sama ya gudanar da taronsa na uku, inda ya sanar cewa a bana ambaliyar ta auku a ƙananan hukumomin ƙasar sama da 90, sannan ta shafi gidaje 15,177 kai tsaye. Rahoton ya kuma ƙara da cewa kawo yanzu ambaliyar ta shafi mutane sama da 100,000 a sassa daban-daban na faɗin Nijar ɗin. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan matsala da kuma irin matakan da aka ɗauka da ma wanda ake shirin ɗauka a game da wannan ibtila'i, ga kuma rahoton nasa.
A zama na biyu da kwamitin ya yi, ya sanar cewa ya zuwa ranar 18 ga watan Agusta gidaje kimanin 6,577 ne suka ruguje sakamakon ambaliyar, wanda hakan ya shafi mutane 46,957, inda aka bayar da tallafi na farko na abinci a cewar kwamitin wanda ya kai ton 657 na hatsi. Sai kuma wannan zama na uku na ranar Alhamis 28 ga wannan wata na Agusta, kwanaki 10 kenan bayan zama na biyu, kwamitin da ke kula da hanyoyin rigakafi da sa ido kan batun ambaliyar ruwa a ƙasar ta Nijar ya gudanar da taron sa karo na uku, inda ya zuwa yanzu matsalar ambaliyar ta shafi yankuna 551 a cikin ƙananan hukumomi 95, wanda ya shafi gidaje 15,177, wanda hakan ya shafi mutane kimanin 110,000 da mutum 346 a faɗin ƙasar ta Nijar. Honorable Mu'azu Hamidu da ake kira Mu'azu Cangalla, tsohon ɗan majalisar dokoki kuma manomi, ya ce lalle yankuna da dama sun fuskanci wannan iftila'i.
Yau in ka ɗauki kwancin Dalolin Mauri da ke tashi da Tsibiri zuwa Junju zuwa Gaya. To duk abin da a ciki da aka noma cikin fadamu da kwancin fadamu da gonakai da dukkan abin da ke ciki, ruwa ya lale shi. Ya yanke hanyoyi, komi sai dai hankuri. Kan haka ne muke kira ga shugaban ƙasa ya yi duk yadda za shi duk waɗanda abubuwan na ya shafa su samu taimako, ko muna kira ga masu hannu da shuni su dafa. In ma ba ka iya ba ƙasa, to ka taimaka ma 'yan uwanka su samu abin da za su ci da iyalansu.
A ɓangaren mazauna karkara, manoma da ke ganin halin da ake ciki, ta bakin Sahabi Awal Junju, wanda shi ma manomi ne, ya ce barna dai ta kai barna, sai dai godiya daga Allah.
Lalle ambaliya an same ta ƙwarai daga daji har zuwa ga gari. Duk an yi lissahi da gidaje da gonakai, to an samu dai an yi resansuma. Duka muna gani anguwa zuwa anguwa, gida zuwa gida, an yi resansuma, kuma ana nan ana kan hanya aga abin da za a taimako musu da shi. Mu dai abin da muka gani. Kuma ambaliya sai dai a ce Allah shi mai da alheri. A nan da wajen.
Sai dai da yake magana Sumail Ahmadu da shi ma girka wata ƙungiya ta zaburar da matasa zuwa ga aikin noma a yankin Damagaram, ya ce ala tilas fa sai an tashi tsaye wajen faɗakar da al'umma sauyin yanayi da ma illolinsa.
A maimakon a'a sai an samu matsalar an rasa rayuka da dukiyoyi a zo a zamana a yi shawarwari ko kuma a nemi wani taimako a rinka ba mutane. Nike ganin matakai ya kamata a ɗauka, ko matakai da mu da su hukumar na cewar ya za a yi wannan abu ko da ya zo ya zo da sauƙi, kuma a ci gaba da waye kan al'umma menene matukan canjin yanayi. To kaga sai a ɗauki matakai da gaugawa na yadda in abin ya zo ko da ya zo ya zo da sauƙi, kuma a kauce abu da hanyoyin da ya kamata a bi a kauce ma irin wannan bala'i da yake faruwa lokaci zuwa lokaci.
Minista Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu, wanda ya jagoranci zaman kwamitin karo na uku, ya ba da tabbacin cewa gwamnati dai za ta ɗauki kwararan matakai da suka dace domin bayar da tallafi ga ainihin waɗanda wannan iftila'i ya shafa, sannan kuma ya kira a ko'ina da a kiyaye wajen nuna gaskiya da riƙon amana yayin ba da wannan tallafi ga waɗanda abin ya shafa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai makwabciyarta Najeriya, inda wani rahoto da cibiyar nazari akan matsalolin rashin tsaro da tattara bayanan sirri ta SBM ta fitar ya bankaɗo cewa 'yan bindiga sun karɓi kuɗin fansa fiye da naira biliyan 2.5 a cikin watanni 11 da suka gabata. To shin ko me yasa har yanzu tsuguni bata ƙare ba duk da ikirarin da gwamnatin Najeriya ke yi na hana biyan kuɗin fansa? Daga Abuja babban birnin tarayya ga rahoton wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Wannan cibiya ta SBM ta kwashe watanni 11 tana tattara bayanai akan wannan matsala ta garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa da 'yan bindigar dajin ke yi a tarayyar Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Inda a rahoton da ta fitar ya nuna cewa daga watan Yuli na shekara ta 2024 ta gabata zuwa watan Yuni na wannan shekarar, mutane 4,722 ne aka yi garkuwa da su, inda suka kashe 762 daga cikinsu. Kuma rahoton ya ce 'yan bindigar dajin da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun karɓi kuɗin fansa da ya zarta naira biliyan 2.5. Dr. Yahuza Getso masani ne a fannin tsaro a Najeriya, ya bayyana fahimtarsa akan wannan rahoto.
Ban yi mamaki ba cewar wato 'yan bindiga sun karɓi yawan waɗannan adadin kuɗi a cikin watanni 11 kamar yadda rahoton wannan ƙungiya na SBM suka fidda. A kowace rana ƙaruwar yawan waɗanda ake garkuwa da su yana ƙaruwa. Iyalai da 'yan uwa da dangi kullum kokowa ake yi, mai taro, mai kwabo, mai sisi, mai ahu, a harhaɗa a harhaɗa a kaiwa su waɗannan wato 'yan bindiga masu riƙe mutane da sunan kuɗin fansa. Kasawar da ake yi na karɓo su waɗanda aka sace, ballantana ma iya gano a ina masu sata su suke, duk da kuwa sau da yawa akan yi amfani da waya domin yin waɗansu abubuwa.
'Yan Najeriya da dama da wannan matsala ta rashin tsaro ta shafa sun shiga hali na tasku na rayuwa. Domin 'yan bindigar dajin dai sun hana noma, sun hana kiwo, sun ma hana tafiye-tafiye na zumunci. A wasu wuraren bisa dole mutane suka yi ƙaura suka bar mahallansu. Malam Kalamu Galadima ya bayyana man halin da suka shiga domin yana cikin mutanen da a yankunan su ake fama da wannan matsala.
Kullum sai an kamo hanya tiriyan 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 kuma sai ga abu ya tutse. Yanzu ko a kwanan nan irin yadda abubuwan da suka faru a jihar Katsina, masallata suna cikin sallah a wani ƙauye da ke garin Malumfashi aka buɗe musu wuta. Ko da shike gwamnati kullum tana bayyana cewa tana ɗaukan matakai, amma gaskiya abin sai ka rasa yadda za ka fassara shi.
Duk da cewa Najeriya ta kafa doka ta hana ba da kuɗin fansa, kuma gwamnatin kan dage kan cewa mutanen da take samun nasarar kuɓutar da su ba ta biyan koda sisin kwabo. Don koda a cikin makon nan sai da mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya gabatar da mutane 128 da aka kwato su. Lamarin da ke jefa ta baba akan al'amarin bisa ga waɗannan maƙudan kuɗaɗe da 'yan bindigar suka karɓa daga hannun jama'a. Ko me yasa matsalar ke ci gaba da ta'azzara a tarayyar Najeriya? Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a da ya ce akwai buƙatar fahimtar ƙoƙarin da gwamnati ke yi.
Magana ne ba a cika sanya kowane lokaci ba, amma yawanci wasu su ana hallakawa, wasu ana kama su suna nan tsare, kuma duk wanda ya hana 'yan Najeriya bacci, alwashi ne na gwamnati ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, in Allah sai an kamo shi, sai kuma an tahi da shi in Allah da Najeriya. Idan Allah da wannan bala'i da kunci da suka sa mutane, muna roƙon Allah kuma ana ta aiki, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan al'amari. Maƙiyan Najeriya ne wa'annan mutane, sai Allah ya sa duka an kama su domin ƙasar mu ta zauna lafiya.
Ƙwararru sun bayyana cewa rashin tsaro da garkuwa da jama'a na haifar da koma baya sosai ga tattalin arzikin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To da dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn da kuma gidajen rediyo abokan hulɗarmu a wasu ƙasashen Afirka. A yanzu haka za ku iya sauraron mu kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa har ma da karanta manyan labarai da muke wallafa muku. Har wa yau dai muna Najeriya, inda al'ummar shiyar arewa maso gabashin ƙasar suka fusata da matakin gwamnatin tarayya na baiwa matashiya Nafisa Abdullahi mai shekaru 17 daga jihar Yobe kyautar naira 200,000 bayan ta lashe gasar duniya ta turancin Ingilishi ta 2025 wadda ake wa lakabi da Teen Eagle Global Finals. Daga Maiduguri ga rahoton wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad.
A iya cewa karamcin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa waɗannan 'yan mata ta hanyar ba su kuɗi naira 200,000 ya bar baya da ƙura, inda mutane ke ganin ba a kyauta ba duba da yadda aka ba da maƙudan kuɗaɗe ga waɗanda suka ciyo gasar wasanni a nahiyar Afirka. Mutane da yawa sun bayyana kyautar a matsayin ta rainin hankali, musamman ganin irin girman nasarar da suka samu a matakin duniya. A cewar Malam Umar Ɗan Masani, wani mazaunin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, kyautar da karramawar da aka yi wa waɗannan 'yan mata mai kashe gwiwa ce.
Ina ma a ce an yi ma wannan yarinyar kyautar babban gida a Abuja, an ba ta wani maƙudan kuɗaɗen da sauran ɗalibai ƙananu masu ƙananan shekaru irin ta za su yi fatan su ma a ce sun yi nasara kamar yadda ta yi.
Nafisa da abokan tawagarta Rukayya Muhammad Fema da Hadiza Kashim Kalli sun doke fiye da masu shiga gasar 20,000 daga ƙasashe 69, inda suka ɗaga sunan Najeriya a idon duniya. Masu sukar wannan girmamawa da aka yi wa waɗannan 'yan mata sun kwatanta wannan kyauta da miliyoyin nerori da aka baiwa 'yan wasa, suna cewa bai kamata a rage darajar ilimi ba. A cewar Abubakar M. Kareto, mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, ko da gwamnatin bata ba su abin da ya kai wanda suka ci gasar wasanni ba, da ya kamata ta yi wani abin bajinta wanda zai nuna ta damu da harkar ilimi.
Ba wanda yake a yi wa yaran nan abin da aka yi wa wannan 'yan ƙwallon kafan, amma abin da gwamnatin tarayya ta yi, ya kira yaran nan daga Damaturu suka shiga jirgi daga Maiduguri suka je Abuja, kaga kuɗin zuwa da dawowa ma ai ya fi 200,000. Kuma wannan gaskiya zai sake karya gwiwan yaranmu wanda suka nuna bajinta wajen nemo ilimi. Ya kamata a karrama su mai kyau saboda shi ya zama wa yara masu tasowa darasi.
Sai dai akwai waɗanda suke ganin abin da aka yin ya yi daidai, tunda ko ba komai an yarda an yi gasar kuma an samu nasara, har ma an karrama su, saɓanin yadda wasu suke ganin babu wata gasa ma da aka yi. Usman bin Affan yana cikin masu irin wannan fahimtar.
An samu wasu daga cikin makarraban gwamnatin nan da suka yi ta tababa, suka yi ta kawo shubuhan cewa wannan gasa ma ba su ma yarda da ingancinsa ba. To a daidai wannan lokaci a ce minista da kanshi ya zo ya kira waɗannan mata kuma ya karrama su, ni ina ganin farko ya kamata mu yi farin ciki da wannan.
To amma masana kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na ganin matakin na nuna yadda gwamnatin ke yi wa harkokin ilimi riƙon sakainar kashi.
Ka san sha'anin ilimi a ƙasar nan kullum ba a bashi muhimmanci, ana masa wani irin riko ne, sai dai kawai a baki za a yi ta surutu akan harkar ilimi. Da ya kamata a ce an yi musu wani abu da zai ƙarfafa musu gwiwa, kuma na baya ma su gani su tabbatar da cewa gwamnati ta baya wa abun muhimmanci fiye da inda ake tsammani.
Na yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya, amma ƙoƙarina ya ci tura, don kuwa na tuntuɓi ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban ƙasa a harkokin yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, wanda ya shaida min cewa bayi da masaniya kan wannan karamci da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa waɗannan 'yan mata na jihar Yobe. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kan wannan labari sai ku garzaya shafinmu na Facebook domin tofa albarkacin bakinku, musamman ma ra'ayinku kan nawa kuke ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta baiwa wannan matashiya da ta lashe gasar turancin Ingilishi a matsayin karramawa. Yanzu kuma sai a gyara zama da kintsi domin sauraron sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka tare da Abdullahi Tankwabala.
To zan fara da jaridar The Site wadda ta yi sharhinta akan zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru. Jaridar ta ce shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya. A shekarunsa 92 yana shirin sake tsayawa takara a karo na takwas. Sai dai matasan ƙasar sun ce sun gaji da mulkin tsofaffi. A kamar dai ana jin aman demokuraɗiyya ne kawai a takarda. To sai dai hakan ba zai ɗore ba a cewar Adeline Tsofgini, wata matashiya, duk da cewa ta san furta irin wannan ra'ayi yana da haɗari a cikin Kamaru. Mutane da dama dai a Kamaru ba su da tabbas kan shugaban nasu. Suna ganin sa ne kawai a jawabin sabuwar shekara ko hutu na ƙasa baki ɗaya. Rabon ko dai taron majalisar gudanarwar gwamnati tun shekarar 2019. Ba ɓoyayyen abu ba ne cewa Biya zai sake tsayawa takara saboda tsarin bai fitar da wanda zai gaje shi ba. Ko su kansu makarrabai na hannun damansa shekaru sun cin musu domin kuwa sun haura shekaru 80. Mulki ne dai na tsofaffi waɗanda ba sa son gusawa daga karagar mulki. Gwagwarmayar tsofaffi ta ci gaba da riƙe madafan iko ba kamar kawai take ƙara yin ƙamari ba. Matsalar na neman mamaye dukkanin ƙasashen Afirka. Jaridar The Tageszeitung ta yi nata sharhi ne akan mace-macen da ke faruwa a Sudan.
Ta ce yaƙin Sudan na ƙara jefa al'umma cikin ukuba da tagayyara, musamman a yankin Darfur inda mayaƙan sa kai na RSF suke iko. Birnin kasuwanci na Alfasha kuma babban birni a arewacin Darfur yanzu ya zama matattarar yunwa. Tun barkewar yaƙin Sudan lokacin da rundunar sa kai ta RSF take cikin sojojin gwamnati ta fara tada ƙayar baya a tsakiyar watan Afrilun 2023, Darfur ta ga bala'i mafi muni. Shugaban RSF Muhammad Hamdan Daglo, wanda aka fi sani da Hemedti, ya taho daga Niyala a kudancin Darfur inda ya ayyana birnin a matsayin cibiyar gwamnatinsa ta Aware, wanda ya ƙara jaddadawa 'yan makonnin da suka wuce. Cikin watanni 18 da suka wuce, RSF ta kai hare-hare sansanoni da dama na 'yan gudun hijira. A ranar 11 ga watan Afrilu, RSF ta kai hari sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Alfasha, wato sansanin Zamzam, inda ta